Maɗiyanmu su ƙara ƙaimi, su je makaranta su nemi ilimi, daɗin kurciyarsu yana ga tsufa, idan suka kai kansa za su tsufa, idan suka ɗau rayuwa ta tsarrafa, tsufa a yaransu za su tsufa, kusan ƙoƙari gunsu sai da shi.
Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a cikin shirin namu na yau, Taskar Yara.
San yara ana yi masa barka. Kyale na kasa kai ta sannu sannu gobe da nisa. Yara abin tausayi ne, rayuwar su zama kuka. Mun riƙe su kana mu jawo su jiki halin musu girma. Mun so wanda ya nuna so.
Daɗin kurciyarsu yana ga tsufa, idan suka kai kansa za su tsufa, idan suka ɗau rayuwa ta tsarrafa, tsufa a yaransu za su tsufa, kusan ƙoƙari gunsu sai da shi fa.
Tare da ni akwai Malama Hauwa Na'ala. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, wane ƙalubale ne yara ke fuskanta a lokacin karatu?
To, ƙalubale yara ta ko'ina ana samun shi. Musamman a inda makarantar take, wato mu ce location. Kila daga gida zuwa makaranta akwai nisa. Wannan ma ƙalubale ne. Alhamdulillah, mun ga gwamnati tana ƙara yawan makarantu, so yana rage nisa na tafiya, saboda ba kowa yake da kuɗin da zai ba yaro ya hau abin hawa ba, ko kuma motar da zai kai yaro ya ɗauko shi. Wannan babban ƙalubale ne. To idan an isa makaranta kuma akwai ƙalubalen, sai mu ce ko ƙarancin malamai ko kuma rashin su baki ɗaya, kaga yara na ta wasa, ko kuma rashin kula na jami'an da ke kula da makarantar. Ko da akwai malamai, kila wasu ba za su kula da su shiga su yi abin da ya kamata ba. Wannan babban ƙalubale ne. Ko kuma rashin irin mu ce age group masu so, masu shauƙin yin karatun. Don ko da yaushe akwai karin magana da aka ce, in ka ga abokina ba sai ka tambayi tarbiyyata ba. So irin waɗannan ƙalubale ne waɗanda su yaran kansu ba za su san suna cikin wannan ƙalubalen ba, amma kuma ita hukuma yana da kyau sai ta ɗauki mataki domin rage wannan ƙalubalen.
Malama, wani rawa ya kamata malamai su taka don ɗorewar karatun yaransu?
A rawa ai ba sai ma an yi maganar ta ba, rawa ai tana hannunsu, domin su ma sai da aka karantar da su sannan suka kawo wurin da suke. Babbar rawar da ya kamata shine su yi, su ɗauki mataki na iyaye, yannai da abokai. Malami za ki ga kamar a firamare sai ki ga ya koma ɗaya daga cikin 'yan yaran nan. Ana wasa, ana dukawa, I do like this, menene na yara. To wannan babbar rawa ce na jawo ra'ayin yaro ya mai da hankalin shi da abin da ya kawo shi. Idan malami ya sa fahimta, ya gane abin da ke tattare da yara, to za ka ga cewa karatun ma ya fi shiga da kanshi, ya fi sa sha'awa da son kullum ya je makaranta. 'Yan wasannin nan da ake ana sa tsakiyar karatu, sai ka ga yara ba su son zama gida, sai dai su je makaranta.
Sosai.
So babban rawar ita ce mutum ya san aikin da yake, ya san abin da yaka karantarwa, kuma ya karantar yadda za a amfana.
To malama, wace shawara ko kira gare ki zuwa ga yara?
To, ni fa ta yara mai sauƙi ce gare ni. Na fi son ba iyaye da malamai shawara. Amma su ma yaran da yake zamani ya canza. A lokacin mu ai yaro ba sai an ce kaza ba, da safiyan nan ta waye aikin kenan. Amma yanzu sai kaga iyaye ke hidima. Su ke nuna ma yara ga abin da za su yi. To ina ba yara shawara su saurari shawarwarin da aka ba su tun daga gida har makaranta. Su saurari maganganun da karatuttukan da ake musu cikin aji, su fahimta kuma su yi ƙoƙari su yi aiki da shi. Don haka Allah.
Allah ya taimaka ya ba mu sa'a ya kasance muna da yara masu jin magana, masu sauƙin ɗaukar karatu, kuma ya ba su malamai masu karantar da su yadda za su fahimta.
To malama, daga ƙarshe dai muna son ki ba iyaye da malamai da ɗalibai shawara dangane da karatu.
To shi karatu dama manyan masu yin su ai ba su wuce ɓangare huɗu ba. Na farko shi yaro kan shi mai karatun, na biyu malami, na uku iyaye wanda ya ƙunshi kuma al'umma wato society, sai na huɗu gwamnati. To ɓangaren yaro shi dai bai san abin da yake ciki ba, muna kira ga yara su yi aiki da abin da ake ba su shawara a kai, su fahimta, su zamanto masu ladabi da biyayya ga dokokin da aka gindaya musu. Su kuma malamai su ji tsoron Allah, su shiga cikin aji su karantar da abin da ya kamata. Idan ma ba su sani ba su tambayi 'yan uwansu, in ma ba su ilimin su ya ɗan tsaya ga inda suka ko kuma ya ƙure, to su koma makaranta su ƙara ilimi. Kada malami ya zauna wuri guda shekara da shekaru kuma bayan zamani yana canzawa, ya je ya ƙara ilimi ya zama daidai da abin da lokaci yake.
Gaskiya.
Dama Allah ya ce shi ke da zamani, kuma zamani yana canzawa, so a ci gaba da wannan. Na uku iyaye, to nan fa babbar hidimar take. Saboda idan iyaye sun kula da karatu, sun ba shi muhimmanci, ba yadda za a yi yaro ya ƙi. Kuma ba mu fatan mu samu yaran da za su ce su ƙi, domin biyayya ga iyaye kamar bin Allah ne. So muna fatar iyaye su san cewa haƙƙi ne fa nasu su karantar da 'ya'yansu.
Sosai, sosai,
Gwamnati tana taimakawa ne don ta samu zama lafiya ga al'ummarta, amma babban aiki jajirtacce shine ga hannun iyaye. Kuma iyaye su ne masu haɗawa su san ga abin da ake so ga abin da ba a so. Don haka su ba gwamnati goyon baya, su ba al'ummar gari goyon baya, kowa ya zamanto mahaifi ga yaron da yake kusa gare shi. Bari cewa sai nawa, a'a, duk iya inda ka same su 'ya'yanka ne. Abin da za ka ma naka ɗa ko ɗiya ka yi ma ɗan wani. Ta haka ne al'ummar da suka fi mu, domin a unguwa sai ka ga dattijo guda yana dukan mataki. Amma yanzu sai ka ga maƙwabci da maƙwabci an ga yara suna abin da bai kamata ba, ba a iya musu magana. Da haka muna kira ga iyaye a kula da wannan, a san cewa fa haƙƙi ne da ya rataya.
sosai,
Idan ma ka bari ɗan maƙwabcinka ya lalace ya shiririce, to ga naka za a zo, domin zai shafi naka.
sosai. Ƙwarai.
To ita kuma gwamnati ta yi abin da ya kamata. Gwargwado ana gina makarantu, ana ɗaukan malamai, ana biyan malamai, ana sayan kayan aiki. To cikin haka a sa jami'ai masu zagayawa a ko da yaushe, domin in kana aiki ba a kewayawa ana duban abin da kake, sai ka ga wani ya zama shu'umi, ba ya damuwa da cewa bari ya yi ko ba.
Zai
Amma ko don tsoron a zo a iske baka yi yadda ya kamata ba, to wasu za su yi.
za su je su yi.
Don haka muna kira ga duk ɓangarorin da ya kamata a taimaka. 'Ya'yan nan su ne za su girma su ɗauki nauyinmu, kuma su ne lokacin da ƙarfinmu ya ƙare nasu ya kawo.
Sosai.
To in ba mu yi musu tarbiyya mai kyau ba, muka ba su kyakkyawan jagoranci, za a samu matsala. Allah ya mana jagora baki ɗaya.
To malama, mun gode, Allah ya saka alheri. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau.
To ni ma ina godiya.
Ni Fatima Abubakar Kashar nake cewa assalamu alaikum.
Maɗiyanmu su ƙara ƙaimi, su je makaranta su nemi ilimi, su girmama malan su ɗauka dimi, domin kada rana ta zo alami. Daɗin kurciyarsu yana ga tsufa, idan suka kai kansa za su tsufa, idan suka ɗau rayuwa ta tsarrafa, tsufa a yaransu za su tsufa, kusan ƙoƙari gunsu sai da shifa.